Barcelona ta riga da ta girgiza duniya ta hanyar ɗaukan ɗan wasa Anthony da ta yi. Amma kuma duk da haka kowa riga da ya san cewa mafarkinsu bai kammala ba tukunna. Da farko dai kasuwan siye da siyarwa na 'yan wasa ba a ma buɗe ta ba a hukumance. Amma kuma Barca ta riga da ta ɗau matakin da ya dace domin ƙarfafa kai hare-harenta ta hanyar ɗaukan ɗan wasa Anthony Gordon da ta yi. To amma ga wata tambaya, ku yi tunani kaɗan idan ɗan wasa Julian Alvarez ya saka riga mai launin Barcelona. Ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez abu ne mai wahala, amma kuma tabbas mafarkin yana iya yiwuwa. Deco, wanda shine daraktan kula da wasanni, inda ya bayyana cewa ɗaukan ɗan wasa Anthony ba zai kasance iya shine babban sanya hannu da za su yi ba a wannan bazara. Kowa ya sani shekaru da suka wuce, kowa ya sani game da cewa Barcelona ba ta isa siyan manyan 'yan wasa ba sakamakon matsalar ka'idar kuɗi. Amma kuma a hali yanzu, tare da ficewar wasu manyan 'yan wasa a ƙungiyar, amma shin kuna ga zuwan ɗan wasa Julian Alvarez Barcelona zai iya canza komai? Babu abun da ya fi ciwo a harkan ƙwallon ƙafa bayan gane da kariyan ɗan wasa Neymar ya mutu. Neymar, me yasa haka? Me yasa haka yake faruwa da kai? Kuma a hali yanzu a gabanka ƙungiyarka ta sha kayi da ci 6-0. Kuma abu mafi ciwo, ganin yadda abokinka na ƙuruciya Coutinho ya ci ƙwallo daga cikin wayannan ƙwallayen. A yau Neymar Junior yana tare da ƙungiyarsa ta Santos, kuma ƙungiyar tana gab da zuwa relegation, kuma galibi ma ƙasarsa na sukan ɗan wasa Neymar a bisa yadda yake taka leda, da cewa Brazil ba za ta buƙaci ɗan wasa Neymar ba a lokacin gasar cin kofin duniya mai zuwa. Kuma yana matuƙar jin ciwo sosai dangane da jin hakan, domin idan na ga Yarima, wato ɗan wasa Neymar, ina cike da murmushi. Ko da yake a yau ɗan wasa Neymar ya kasance a cikin wani mawuyacin hali fiye da kowane lokaci. Ɗan wasa Neymar basarake ne wanda bai taɓa zama sarki ba. Tabbas ɗan wasa Neymar bai ƙare ba, sannan kuma na yi imanin cewa zai iya farfaɗo da Santos. Ina farin cikin sake ganin ɗan wasa Neymar tare da tawagar ƙasar Brazil a gasar cin kofin duniya mai zuwa. Shin Neymar ya taɓa burge ku koda sau ɗaya? Ku rubuta mun Prince a comment section. Babu wanda ya sai ce yana bin ƙwallo bashi, amma kuma idan akwai ɗan wasa ɗaya wanda zai kuka dangane da haƙƙinsa, to babu kowa face ɗan wasa Robert Lewandowski. A waccan shekaran shine mafi kyawun ɗan wasa, sannan kuma kowa ya shaida dangane da hakan. A shekarar 2020, a waccan shekaran Robert Lewandowski ya lashe adadin kofuna, ciki har na Bundesliga da kuma na gasar cin kofin zakarun Turai, inda ya samu nasarar zira ƙwallaye 55 a wasanni 44 da ya fafata. Kuma an bashi kyautan gwarzon ɗan wasa na UEFA a wancan shekaran, amma kuma abin da aka fita tsokaci bai samu ba shine kyautar Ballon d'Or. Tun lokacin da France Football ta kirkiro wannan lambar yabon a shekarar 1956, tun daga wannan lokacin kawo yanzu shekara guda ne kawai ba a zaɓi gwarzon ɗan wasa ba, wato Ballon d'Or. Kuma wancan shekaran ya kasance a cikin shekarar 2020, lokacin da duniya ta girgiza da wani bala'i na coronavirus wacce aka santa da COVID-19 virus. A wannan lokacin komai ya tsaya cak, amma kuma an samu nasarar kammala gasa, ciki har na gasar cin kofin zakarun Turai. Dan wasa Robert Lewandowski, wanda bai tsaya cak ba, sannan kuma ya jagoranci ƙungiyar ta samu nasara, ciki har da jagoran da ya yi na wargaza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona 8-2, kafin kuma daga bisani suka samu nasara a wasan ƙarshe tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, inda Lewandowski ya kasance ɗan wasa mafi zira ƙwallaye 15 a wasanni 10 da ya fafata. Domin a waccan kaka'ar duk abin da ya taba ya kasance ganimarsa ce. Ita ce shekarar da za a iya bayar da kyautar Ballon d'Or ba tare da wani cece kuce ba. Ko da kuwa ɗan wasa Lionel Messi bai yi jayayya ba game da cewa ɗan wasa Robert Lewandowski shi ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or a wani jawabinsa.
Con él, que te merece tu Balón de Oro, que el año pasado todo el mundo está de acuerdo que fuiste
Inda ya ce Robert Lewandowski yana da abin alfahari. Abin alfahari ne a gare ni in yi takara da shi. Ka cancanci kyautar Ballon d'Or a bara, sannan kuma kowa ya yarda cewa kai ne wanda ya kamata ya lashe wannan kyautar, in ji dan wasa Lionel Messi. Maganar gaskiya dai ɗan wasa Robert Lewandowski baya bukatan wannan kyautar, saboda a halin yanzu shi gwarzo ne, saboda duniya sun shaida hakan. Kai ka shaida, ni na shaida, kowa ma ya shaida. Shin kun yarda ɗan wasa Robert Lewandowski yana da kyautar Ballon d'Or ɗaya? Idan kun yarda, ku rubuta min yes, idan kuma ba ku yarda ba, ku rubuta min no, domin mu gane suwa suke da hassara dangane da hakan.